'Yan uwa mutanen Najeriya, Nijar da saura na duniya baki ɗaya. Amincin Allah, rahamarsa tare da salamarsa su tabbata a kanmu baki ɗaya. Tambaya mai muhimmanci, shin ko kun san kuwa babu wani abu mai muhimmanci mafi ƙololuwar daraja da kuma ƙima wanda ya fi dukkanin sauran sashen abubuwa a tafiyar Pi, kuma ya zama shine dirka wanda idan ta karye kamar gine-ginen da aka yi a saman wannan dirka za su zube sakamakon sun dogara ne a kanta? Wannan al'amari mai muhimmanci mafi ƙololuwa a tafiyar Pi ba komai ba ne illa passphrase namu, ma'ana mabuɗin shiga wallet ɗinmu. Domin idan mutum ya shekara 4 cir yana mining kuma aka yi nasara Pi ta fashe masa, ma'ana yana cikin waɗanda aka sanya musu Pi coins nasu a cikin wallet ɗinsu da ke Pi browser, kuma daga baya ya zo ya sarayar da passphrase ɗin ta hanyar yin sakaci ne wajen adana shi inda bai kamata ba, mutum ya ɓatar da shi, ko kuma muka bari muka yi sakaci har wasu a can gefe guda suka yi mana wayo ta ɓangarori mabambanta har suka samu suka mallaki passphrase namu. To zan iya cewa waɗannan shekaru 4 da mutum ya kwashe yana mining, lokutan da ya ɓata, KYC da mutum ya yi, migration da sauran siraɗai da dama da mutum ya tsallake kafin ya samu a tura Pi ɗin nasa zuwa mainnet, to ya tashi a tutar babu kenan. Domin passphrase ɗin shine al'amari mafi muhimmanci da za mu kula da shi a wannan lokacin, musamman ga waɗanda an riga da an tura musu Pi ɗinsu zuwa Pi wallet. A don haka kotun suke sanar da kuma tunasar mu da mu cewa Pioneers, ku kare passphrase naku domin gujewa asarar Pi ɗinku. A guri ɗaya ne kacal za ku iya shigar da passphrase ɗinku a kansa, wato a cikin Pi wallet naku kaɗai da ke Pi browser kaɗai, sannan a kan URL tilo ƙwara ɗaya, wato wallet.pi. Sannan gamayyar membobin core team, in ma dai Nicholas ne shi karan kansa ko kuma Sifan da sauransu, ba za su taɓa tambayar Pioneers passphrase ba. Don haka ku yi hankali da scammers, domin ko a halin yanzu sun kasance suna ƙirƙirar Pi wallet pages na jabu na ƙarya domin su samu su mallaki passphrase ɗin Pioneers, sannan su ɗebe musu Pi ɗin da suka mallaka a cikin wallet ɗin. Wanda waɗannan guraren na bogi har a cikin gida kamar Pi browser an samu masu amfani da wannan damar domin yaudarar Pioneers ta hanyar zuwa musu da URL na bogi na ƙarya domin samu su mallaki passphrase nasu. Kar mu manta dai, URL na gaskiya kuma sahihi shine wallet.pi. Sannan kaɗai za a iya amfani da shi ne wannan URL ɗin domin ya sada ku da sahihiyar wallet kaɗai a application ɗinmu na Pi browser. Domin za a iya samun wani ya zo muku da URL kamar wallet, pi da sauran makamancin irin wannan, wanda abubuwa kaɗan za a iya canza ko kuma za a iya cirewa a mai gurbinsa da wani wanda kallo ɗaya ba za ka iya gane bambancin na asalin da kuma bogin ba. To za a iya samun wani ya zo da irin wannan sauyin, ma'ana maimakon ya sanya ɗigo sai ya sanya kwama a madadin ɗigo ɗin. Da haka sai mu ɗauka kamar iri ɗaya ne sak da na Pi ɗin. To ba iri ɗaya suke ba, don haka sai mu kiyaye matuƙa ƙwarai da gaske. Akwai wani site idan ban manta ba, wai mutum zai iya zuwa ya sayar da Pi ɗin shi duk ƙwara ɗaya a bashi $60. Suna buƙatar mutum zai sanya username ɗin shi ne da kuma passphrase nashi. Sannan na san waɗanda suka yi cuɗanya da wannan site ɗin za su ga ai is Google Form, Google Form ne saboda rainin wayo. Wanda shi Google Form ba kuma ba ne face tool ne da kamfanin Google suke samar da shi. Mutum zai je ya ƙirƙiri abin da karan kansa kuma kyauta. Kamar dai yadda idan mutum zai buɗe email address ko na ce Gmail, haka za ka iya ƙirƙirar Google Form. Shi kuma maƙasudin wannan tool ɗin na Google Form domin jin ra'ayin mutane ta hanyar yi musu tambayoyi ko yin gudanar da muhawara da sauransu, to za ka iya ƙirƙira domin ire-iren waɗannan. Amma kuma bisa mamaki, a hakan an samu waɗanda sun sanya passphrase ɗinsu. Don haka duk wanda ya san passphrase nasa ya cike sa a ire-iren waɗannan site ɗin, to daidai yake fa da ka rubuta saƙon karta kwana a text message app ɗinka da ke wayarka ka tura mutum passphrase ɗinka, daidai yake da wannan. Domin shi ma wancan mai link ɗin, duk wanda ya tura mai da ya rubuta wannan passphrase ɗin, tuni yana da copy na passphrase ɗin a hannunsa. Wannan dai shine a taƙaice game da fassara da sharhin update na yau. Sai dai zan yi amfani da wannan damar domin ba da haƙuri bisa tsawon lokaci da aka ɗauka ba tare da zuwa da bidiyo ba a wannan channel ɗin, musamman akan update na Pi da kuma tsayawar darasinmu na Crypto at Hausa cak tsawon wasu ƙididdigaggun kwanaki, wanda hakan ya faru ne sakamakon wasu dalilai wanda ba za a iya kauce musu ba, wanda dalilan yanzu sun kau in Allah ya yarda, kuma Komai zai dawo daidai. Bugu da ƙari, akwai kwantan shirye-shiryen da aka tsara zuwansu a kan Pi Network, wani insha Allah za a duba yiwuwar zuwan nasu ɗin, musamman waɗanda har yanzu Pi Network suna da buƙatuwa zuwa gare su. Wannan dai shine a taƙaice, sai mun haɗu a ci gaban bidiyon mu na Crypto at Hausa a gobe Lahadi insha Allah, kamar yadda yake a tsare, inda ake zuwa da darussan da suke da alaƙa da crypto da kuma blockchain. Muna murna farin cikin kasance ku tare da mu a na channel ɗin Usman TV.